Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 11. A jiya mun gabatar muku da matsayar wasu daga cikin ƙasashen duniya game da harin zalunci da ake kaiwa akan Falasɗinawa, inda muka faɗi matsayar wato ƙasar Rasha game da wannan batu, game da tsokaci akan wasu batutuwa muhimmai da suka faru a jiya. To haka zalika a yanzu ma dai muna tafa da wasu muhimman abubuwan, kama da kan wasu da suka faru a jiya ba mu magana akan su ba, da wasu sababbi da suke ta faruwa a yau. Su ba dai ba zai yiwu a ce mun tattauna akan komai da komai ba, za mu yi magana akan abin da ya samu. Haka zalika za mu gabatar muku da wani bidiyo na ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci na Najeriya, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda yake aika da saƙo na zargi zuwa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, game da yunƙurin ƙulla alaƙa da yake ta diplomasiya da ƙasar Isra'ila da Najeriya a irin wannan yanayin da ake cikin wato alhini na abin da ke faruwa tsakanin Isra'ilawa da ƙasashen musulmi, musamman ita ainihin Falasɗinu, wacce sauran ƙasashen musulmi suka fito daga cikin ƙasashen Larabawa da wasunsu ke gudanar da zanga-zanga, har ma da ƙasashen da ba na musulman ba. To ƙulla alaƙa da Isra'ila irin wannan yanayin ne yasa malam ya ainihin tuhumi Tinubu game da wannan abu da aka aikata, kamar da za mu ji a cikin wancan bidiyo tare da yin ƙarin bayani a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da batu na farko. Duk da cewar mafi yawan kafafen yaɗa labarai na Turai da wasunsu sun fi raja'a akan cewa ainihin Isra'ila na ci gaba da kai miyagun hare-hare akan birnin Gaza tare da mawuyancin halin da talaka suka tsinci kansu. Haka zalika da yawa kafafen labarai sun shagala wajen magana akan wato yunƙurin kai tallafi da sauran ƙasashe suke ta yi zuwa ga ainihin wato a birnin Gaza. Kamar misali za mu ga Turkiyya ta aika da nata, wanda an ce saƙo ya isa zuwa yanzu, ta aika da inda ta aika da magani da abin da ya shafi abinci da suturu da sauran kayayyaki da ake buƙata saboda 'yan gudun hijira da waɗanda daga cikin waɗanda wannan tsautsayi ya ratsa da su. Haka mun gabatar muku cewa ainihin Misira sun aika, Qatar da sauran ƙasashe irin su Jordan duka. Yau ma kuma mun ga Kamaru a Morocco su ma sun aika. Morocco, ƙasar Morocco ita ma ta aika tare da gabatar da zanga-zanga mai yawan gaske, inda mutane suka gangamin da ba a taɓa ganin irinsa ba a irin wannan yanayin saboda Isra'ilawa, mutanen Morocco sun fito sun yi wannan zanga-zanga. To wannan ya fi ɗaukar hankalin mutane. Haka zalika abin da ya shafi wato alaƙar wato ƙasashen duniya, shugabannin ƙasashen duniya sashen suka sashe da tattaunawa su game da wannan batu sun fi ɗaukar hankalin mutane, kamar da za mu yi tsokaci akan hakan a cikin wannan shirin. To amma kuma akwai wasu abubuwan waɗanda suke faruwa waɗanda za ga an kau da kai daga gare su tare da muhimmancin su. Su ne hare-haren da ita Hamas ke kaiwa akan Isra'ila da irin nasarorin da take samu game da yin shiru akan wato ko adadin mutanen da ake kashewa Isra'ila. Za mu ga cewa duk abin da yake faruwa na wannan yaƙi, ba su kaɗai Isra'ila ke kai hari akan Falasɗina ba, su ma Falasɗina suna kai hari akan Isra'ila, kuma hakan ya bayi ga suna yi musu ɓanna. To amma kuma in kana bin kafafen yaɗa labarai, tun daga adadin mutanen da ake kashewa za ka fahimci akwai wata a ƙasa. Misali, zuwa yanzu ana cewa an kashe Falasɗinawa sama da mutum 2,400 tare da raunata mutane sama da mutum 10,000. Haka za ka ji an faɗa. Ɓangaren Isra'ila kuma ana cewa an kashe mutum 1,300 tare da raunata adadin mutane kaza. Kaga kusan tun shekaran jiya wannan adadin ake ambatarsa ba tare da ana ƙara wannan adadin ba, wanda hakan yake nuna maka akwai wata a ƙasa, ko dai ana ɓoyewa kafafen yaɗa labarai, ita Isra'ila tana ɓoye abin in su Hamas sun aika da farmaki an kashe musu mutane suna ɓoyewa ne, ko ku a'a sun sami wani umarni ne daga sama na kar su yi magana akai, Allahu a'lam. To da wannan muke cewa batu na farko shine Hamas tana kai miyagun hare-hare akan Isra'ila, kuma hakan yana bayuwa ga salwantar da rayuka na su dakaru na Isra'ila tare da rusa musu gine-gine, kamar yadda su ma suke yi wa Falasɗinawa. Bari mu yi bayani akan wannan a taƙaice. Za mu ga cewa daga shekaran jiya zuwa yau Falasɗina sun kai miyagun hare-haren da jagororin suke fitowa suna cewa sun ci nasara. Misali, za mu ga cewa shugaban wato Al-Qassam, Kata'ibul Qassam, Abu Ubaida, daga ciki yana ma ikirarin sun shiga gidajen, sun shiga cikin sansanin maƙiyansu, har cikin gidajen sun ci nasara a kansu. Wannan yana ishara da nasarorin da suke samu.
Haka zalika za mu ga cewa a kullum suna shelanta irin rokoki da suke aikawa. Misali, a shekarun jiya ne nake zato muka ce sun aika rokoki har 200 akan Isra'ila. To a yau ma kaɗai in muka duba za mu ga cewa fa hare-haren su ya tsananta. Ko a ɗazu na ga wani bidiyo sun kai wani mummunan farmaki akan wasu sassa na Tel Aviv. Haka kuma za mu ga cewa sun saki wani bidiyo irin yadda suka fara amfani da jirage marasa matuƙa suke harba su akan wato ko birnin Tel Aviv ko a cikin biranen Isra'ila. Haka zalika Hezbollah za mu ga cewa su ma suna fafatawa, don a halin yanzu suna cikin fafatawa mai tsananin gaske tsakaninsu da Isra'ila akan iyakar ainihin wato ko ainihin Lebanon, wanda hakan ya bayi ga faɗuwar mutane da dama daga cikin dakarun Isra'ila da na su Hezbollah tare da raunata wasu. To kaga kenan ana kashewa ɗin. Haka zalika za mu ga cewa akwai wani batu da ya ɗauki hankali a jiya, kuma a yau Isra'ila ta fito ta shelanta tabbatar da batun, shine batun Hamas sun harbo jirgin yaƙin Isra'ila wanda yake ɗauke da dakarunsu kimanin mutum 50. Haka Hamas suka saki bayani cewa sun harbo wannan jirgi wanda ya ainihin yake ƙoƙarin kai farmaki akan Gaza, sun faɗo da wannan jirgi ya faɗo ƙasa. To sai dai a bayanin da Isra'ila ta fitar a yau, wanda labarin ya shahara a yau ɗin musamman daga yamma nan zuwa yanzu, shine Isra'ila ta yi bayanin yadda abin ya kasance. A cewar ta, wannan jirgin ba jirgi ɗaya ba ne, jirage biyu ne da yake ɗauke da dakarunsu da suke shawagi a sama, ko dai don tsaro ga yankunansu ko kuma don kai farmaki ga ainihin wato ko yankin Gaza. To a irin wannan yanayin ne wannan jirgin ya samu harbe-harbe da makamai masu linzami. Sai dai jirgin yana da shiri sosai, wanda hakan ya ba wa Isra'ila mamaki. A cewarta, wanda ya harba makami mai linzami akan jirgin har ya nasarar ɓaro shi ba ƙaramin ƙwararre ba ne. Saboda jirgi ne da Isra'ila ta tanade shi take amfani da shi domin leƙen asiri a sararin samaniya akan rundunoni na Hamas. Kaga jirgi ne da aka yi masa shiri, yana da na'urori na hangen nesa, yana da na'urori masu tsotso bayani daga nesa da ainihin na'urori na tsaro da kariya a jikin wannan jirgi. Amma tare da haka wanda ya ƙware daga cikin Hamas ya ci nasarar kakkaɓo wannan jirgi, wanda hakan ya bayi ga faɗuwarsa. Sai dai a cewar su fa wannan abun ya zama bai zama wata asara ba kasancewar ba a yi asarar rayuka ba. Cewar su jirgin, shi direban jirgin ya yi ƙoƙari bayan an harbi jirgin, kafin fuka-fukan jirgin su gama ci da wuta yanda jirgin zai iya tarwatsewa, ya yi ƙoƙari ya yi controlling ɗin jirgin, ya ɗan yi sassauto ƙasa-ƙasa, sannan kuma sun yi amfani da kayayyakin saukowa irin su kwambo a holo da sauransu, sun sauko daga cikin jirgin. A cewarsa da direban jirgin da dakarun sojojin Isra'ila mutum 50 gaba ɗaya sun tsira. Shi direban ne ma bayan ya faɗo kafin ya fito su Hamas suka ci gaba da binsa da harbi, amma duk da haka sai da wato ko jaruman dakarun Isra'ila suka kutsa inda ake wannan harbe-harbe suka ɗauke shi suka tsere da shi, kamar yadda ita Isra'ila ta ainihin shelanta. To kaga harbo wannan jirgi yana cikin batutuwa manya-manya waɗanda suka ɗauki hankali, kuma ba za ka ji ana magana irin ba za ka ji ana an mai da hankali akan magana a kansa ba. To haka za ka yi ta jin abubuwan, ga su nan misalan suna da yawa a cewa akwai siyasa a cikin abin. Babu abin da ya fi ban mamaki cikin abin shine sama da tsayar da adadin waɗanda aka kashe daga cikin Isra'ilawa akan adadin mutum 1,300, tare da yawaita hare-haren Isra'ila kansu. Zuwa yanzu hare-hare na ƙara ƙazanta. Muhimmin abu na biyu da ya kamata mu magana a kansa shine ra'ayoyin wato wasu daga cikin manyan ƙasashe game da wannan batu, misali ƙasar Iran. Ƙasar Iran, abin da ya faru ga al'ummar Gaza ya mata ciwo. Daga cikin saƙon da ta aika wa Isra'ila ta ce matuƙar Isra'ila ta ci gaba da kai farmaki akan ainihin Gaza, ta ci gaba da kashe Falasɗinawa mata da yara ƙanana, to fa a shirye take da ta shigar wa Hamas. Iran ta ce za ta ƙara ba da ƙaƙƙarfan goyon baya hatta na dakaranta da makamai ta fito fili ta yaƙi da Isra'ila matuƙar aka ci gaba da kai farmaki a kansu. Haka za mu ga Hezbollah su bayan ma sun shelanta tuni yanzu dai mun ji yadda suke fafatawa da su. To haka zalika za mu ga cewa shugaban ƙasar Misira, shugaban ƙasar Egypt, shi ma ya yi tsokaci akan wannan batu, inda yake cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a kan al'ummar Gaza ya wuce iyakar ɗaukar fansa ko kare kai, ya koma iyakar zalunci. Wato ya wuce a ce ana yi ne domin kare kai ko ramuwa, a kawai ya zama zalunci. A riƙa kashe mata da ƙananan yara wanda aka zo aka killace su, aka hana ruwa ya shiga yankin su da sauransu. Ba shakka wannan zai wani yunƙurin na yin kisan mummuke, sun nufaci kamar sun yankewa mutanen garin hukuncin kisa ne. Haka zalika shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, duk da shelantawar da ya ga yana goyon bayan Isra'ila, za su tallafa mata domin ta kwaci 'yancinta.
Kuma Amurka tana kallon Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci, kuma bata nuna wani ciwon ta fili ko ƙoƙarin da ya kamata ta dan tsayar da wannan yaƙi ba. To amma da ƙarshe a ɗazu-ɗazunan shugaban ƙasar Amurka ya sanar da cewa sun tattauna da Abbas da jagoran Falasɗinawa, sun tattauna da shi akan cewa suna ƙoƙari da shi da wasu daga cikin manya daga cikin mambobi da sauran masu waɗanda suke da haƙƙin a tattauna da su domin ganin an samar da buɗe hanyar isar taimako na jin ƙai da ƙasashen duniya ke aikawa zuwa birnin Gaza, wanda Isra'ila ta toshe ƙofar ta kuma hana a isar da wannan saƙo. Wannan sanarwar ta shugaba Biden ta biyo bayan wata doka da Isra'ila ta gindawa ƙasar Amurka na cewa ta haramtawa jiragen Amurka su keta sararin samaniya ta ɗauke da komai, sai dai idan wato abin da ya shafi taimako ne zuwa ga ainihin Falasɗina, to shine bayan bincike wato za ta ba da dama a keta a wuce. Kamar yadda kake gani, tsaro ne yasa Egypt ta hana jiragen Amurka keta iyakarta saboda jin tsoron kar a wuce da wani abu da zai iya zama illa ga Falasɗinawa. Kar a yi wani tanadi da Isra'ila za ta iya zuwa ta tona, ƙarshe su shigo cikin gida bayan an gama shirya musu abubuwa kuma su kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba. Zargin wannan ya isa ya sa Egypt ta ɗauki wannan mataki. Haka zalika, tsohon shugaban kwamitin harkokin ƙetare na ƙasar Birtaniya MP Chris Fearne ya yi wata magana wacce ta ɗauki hankali a yau, kuma ba a taɓa zaton zai furta wannan magana ba. Shine cewarsa tallafin da Birtaniya take baiwa Isra'ila tana ƙarfafawa Isra'ila wajen aikata laifukan yaƙi akan Falasɗinawa. Da wannan ne yake cewa za a gurfanar da ainihin wato ko shugaban Birtaniya, wato Firaministan Birtaniya, wato a Rishi Sunak, a babbar kotun duniya ta hukunta laifukan yaƙi, cewa Birtaniya ta yi laifi da take taimaka Isra'ila da abubuwan da take amfani da su wajen yin zalunci, ta'addanci akan ainihin wato ko al'ummar Falasɗina. Wannan magana ta ɗauki hankali sosai a jita daga bakin Bature, ko Baturen ma na ƙasar Ingila, kuma ƙasarsa yake tuhuma da ɗaukar nauyi ko taimaka Isra'ilawa suke aikata abinsu na wuce gona da iri akan al'ummar Falasɗina, wanda hakan yake nuna maka ba a tare an zama ɗaya ba. Yana da matuƙar muhimmanci mai waiwaye mu tattauna game da wani batu da yake ɗaukar hankali daga sanda aka fara wannan yaƙi da 'yan kwanaki zuwa yau. Shine aniyar Isra'ila na ta kutsa Falasɗinu ta ƙasa, tana so ta shiga birnin Gaza ta ƙasa domin ta yaƙi na ƙasa akan al'ummar Falasɗina. Wannan magana tana ta kai domin har zuwa yanzu ba su aiwatar da wannan yunƙuri da suke ba. Wataƙila hakan ba rasa alaƙa da abubuwa guda uku. Abu na farko, turjiya da suke samu daga Hamas ba ta ba su damar su yi wannan mamayar ba, musamman suna samun martani daga Hamas ɗin mai zafi na cewa suna maraba da su. Da yawa daga cikin ainihin masu magana da yawan Hamas idan suka zo, kama da kan shi shugabansu da sauransu, suna nunawa a fili suna jin daɗin wannan mamayar, kamar Allah Allah suke su shigo ɗin, har ma a yau suke cewa suna maraba da su zo domin za su sami ainihin birnin Gaza ya zama makabartar dakarunsu. Wannan zai iya sa su su fara tunanin shin in sun shiga menene zai faru, wannan shiri ita Hamas ta yi da take wannan gadara ɗin. Suna jin tsoron me aka tanadar musu a cikin birnin in sun shiga. Dole zai sa hakan zai sa su yi taka tsantsan. Abu na biyu, tsoratarwa da suke samu daga ainihin wato ko masana tsaro, a masana yaƙi da yawa suna magana akan hatsarin da zai iya biyo baya, har da wasu daga cikin shugabanni irin su Putin kamar da muka faɗa, suna faɗin fa idan Isra'ila ta ce za ta yi kutse ta shiga ta ƙasa ta kai farmaki akan Gaza, to hakan zai bayi ga ɓarna mai munin gaske ga fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma su kansu Isra'ila ba za su kwashe ta da daɗi ba. Domin ana ganin cewa akwai salon yaƙi na ƙasa da su Hamas suka ƙware suka samu horo wanda su sojojin Isra'ila ba su da shi. Kuma su kansu suna da masaniya akan hakan, shi yasa suka fiye kai farmaki ta sama. Shi yasa suka fiye kai farmaki ta sama. Ko lokacin da aka yi waccan rana ta a Tufanul Aqsa, za mu ga cewa ainihin wato da suka zo su dakarun sun yi musu yaƙin ƙasa da ya ba wa Isra'ilawa mamaki, ya kuma ba su nasarar ta suka ya zama kamar abin kunya idan Isra'ila da Isra'ila ta yi a idon duniya. Wanda hakan ya tashi su kansu Yahudawa, Isra'ilawa suke cewa ma Netanyahu ya kamata a ce ya sauka. Saboda me? Ya gwamnatinsa ta gajiya wajen ba su tsaro. Kusan kaso 84 na mutanen ƙasar suna ganin an gajiya, ba sa goyon bayansa. Balma an fara zanga-zanga na kira ya sauka da kan wato karagar mulki, suna ganin ya gaito musu faɗan da ya fi ƙarfinsu. To saboda haka wannan yaƙi ta ƙasa, ita kanta Isra'ila tana jin tsoro in ta kutsa menene zai faru. Haka zalika abu na uku wanda zai iya sa su ya sa suke baya-baya shine rashin samun cikakken goyon baya daga Amurka na ta kutsa. Amurka har yanzu bata bata cikakken goyon baya Akan ta yi amfani da ƙasa, wato kai farmakin ƙasa wajen wato yaƙar al'ummar Falasɗinawa da ke zaune a cikin Gaza ba. To duka waɗannan suna cikin sababin da suka sa suke turjiya. To amma dai abin da ya fi ƙarfi shine jin tsoro da suke na in sun shiga menene zai faru. Tare da haka suna ƙara jaddada maganar su za su shiga. Ko a yau Netanyahu ya sanar cewa za su yi, shugaban tsaro na Isra'ila shi da kansa ya faɗa ya ce a shirye suke, suna ƙoƙarin kowane lokaci suna iya afkawa birnin Gaza ta ƙasa. To haka suna da jarumta akan za su aikata hakan, suna da ƙarfin gwiwa kamar yadda Hamas suke da ƙarfin gwiwa. Da wannan ne muke cewa ba ma fatan ai wannan karan batta ƙarfe ɗin. Ba ma fatan ai wannan karan batta ƙarfe ɗin, domin zai bayar ga kashe mutane da yawan gaske, musamman fararen hula na birnin Gaza. Allah Ubangiji ya kyauta, ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli, ya kawo mana lafiya da zama lafiya, ya ba mu cikakken aminci. To yan uwa masu kallo, wannan shine takaitaccen jawabi game da abubuwan da suka faru, amma akwai wasu kuma ma insha Allah ta'ala a yau ɗin da a shiri na gaba, wanda daga nan zuwa kowane lokaci muna iya gabatar muku da shi, za mu ƙara tattauna akan wasu muhimman abubuwan bayan wannan. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu cika muku alƙawari na gabatar muku da wannan bidiyo na Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda ya aika da sako zuwa ga shugaba Tinubu game da abin da yake shirin aiwatarwa na ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila a irin wannan yanayin.
Dan Allah, 'yan uwa musulmi, ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Yanzu muna cikin wannan yanayi, kawai sai ga jarida mun gani ana yada a Najeriya. Ambasada ko wani ma'aikaci babba jami'i na Isra'ila ya zo Najeriya, ya zo Abuja, ya zo wajen Minister of State. Why Minister of State? Ana cikin wannan yanayi cewa Najeriya za ta ƙulla alaƙa, kyakkyawar alaƙa da Isra'ila. Alaƙar noma, alaƙar kasuwanci, alaƙar tsaro, tsaro fa mutanen da suke kashe mana musulmi. Waɗannan su za a zo a gayyato su a ce za a
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.